Kuskure, amma su suka kuskure fahimtar addini, su masu wannan ra'ayi. Kamar da kuma alƙali ya tabbatar a nan cewa Sayyidina Rasulullah a cikin dukkan al'amari wanda ya danganci addini, ko da a wajen wanda yake ganin ingancin cewa Sayyidina Rasulullahi yana yin ijtihadi a cikin al'amura na shari'a, wanda bayanin da na gabatar jiya na gabatar muku da cewa ba ma abu ne mai yiwuwa Sayyidina Rasulullahi ijtihadi ba a cikin lamarin shari'a, saboda wannan matsayin malaman al'ummarsa kenan. Amma shi ba malami ne kurin a cikin al'ummarsa wanda zai dinga laliban yaya shari'arsa take ba, shi ala bayyinatin yake daga shari'ar tasa. Da aka zance ijtihadi a haƙƙinsa bai taso ba. Ba a ijtihadi a tare da samuwar nassi. To nassi kuma alƙur'ani ne ko sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Haka ta yaya za a yi mu iya sawwaro yiwuwar yin ijtihadi a haƙƙin wanda shi duk hukuncin da ya shine nassin Sayyidina Rasulullahi? Da haka jiya na tabbatar muku, ina sake nanatawa, Sayyidina Rasulullahi tashri'i yake yi, kafa hukuncin shari'a yake, ba laliban hukuncin shari'a yake yi. Amma Allah ya bashi zaɓi kashi biyu. Idan mas'ala ta faru wacce babu wani hukunci marigayi na Allah a cikin wannan mas'alar, to Allah ya bashi zaɓi tsakanin abu biyu. An bashi zaɓi ko dai ya jira ya saurari sabon wahayi da zai fuskanci ainihin wannan mas'alar a bayyanar da hukuncinta, ko kuma shi akan kansa ya yanke mata hukunci, sawa'un halattawa ko haramtawa. Daga a yanda Sayyidina Rasulullahi babu wani hukunci daga Alƙur'ani da ya halatta abu ko ya haramta abu, idan Sayyidina Rasulullahi halatta wannan abun, ba ijtihadi ba, tashri'i yayi. Haka in ya haramta wannan abu, Sayyidina Rasulullahi ba ijtihadi yayi ba, tashri'i yayi. Yanzu zai sawwaru a haƙƙin Subhanahu wata'ala a ce Ubangiji zai ijtihadi ya faɗi wani hukunci daga hukunce-hukuncen shari'arsa? Zai hankaltu? To ta yaya zai hankaltu a ce Sayyidina Rasulullahi zai ijtihadi? Ba abu ne mai hankaltuwa ba. Idan har Sayyidina Rasulullahi zai ijtihadi a cikin shari'a, to Qur'ani ma zai ijtihadi ke. Matsayin Alƙur'ani matsayin hukuncin da zai fito daga bakin Sayyidina Rasulullahi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To don haka hatta a wajen waɗanda kuma suke ganin yiwuwar yin ijtihadin a haƙƙin shugaba ɗin sallallahu alaihi wa sallama, to amma bai halatta a ga daidan masu kasassaɓar cewa wai zai ijtihadin kuma zai iya yin kuskure, wal iyadu billahi, a ciki ba. Wannan zamiya ce ba ƙarama ba, mai haɗari matuƙa a cikin addini. To shine alƙali a nan yake tabbatawa cewa abin da malaman da suke ganin yiwuwar ijtihadi a haƙƙin manzon Allah suka tafi na cewa in ya ijtihadin ba zai taɓa yiwuwa ya zama aikin Allah ya yi kuskure a ijtihadin ba, shine Shehu na alƙali yake cewa hadha huwa al-haqqu alladhi la yultafatu ila khilafi man khalafa fihi. Wannan ita ce magana ta gaskiya ta daidai wacce ba za a waiwayi maganar wani wanda ya saɓi wannan magana ba. Daga mai yin kasassaɓar cewa wai ma'aikin Allah zai yi ijtihadi kuma zai iya yin kuskure a ijtihadin nasa.
لا على القول بتصويب المجتهدين الذين هو الحق والصواب عندنا.
Sayyidina Rasulullahi a ijtihadinsa a wajen masu ganin yiwuwar yin ijtihadin ba zai taɓa yiwuwa ma'aikin Allah ya kuskure ba, Sawa'un ta wajen mazhabin malamai da suke ganin cewa shi mujtahidi a kullum akan daidai yake. Malaman usulul fiqh sun yi saɓani akan mas'alar ijtihadi. Akwai waɗanda suka tafi zuwa mazhabin cewa masu ijtihadi kowannensu akan daidai yake. Babu wani da za a duba a cikin malaman musulunci in ya ijtihadi a ce ijtihadin nan kuskure ne. Yanzu in Maliku ya bayar da fatawa akan mas'ala, Abu Hanifa ya bayar da akasinta, Shafi'i ya bayar da wacce ta saba tasu, Ahmad ɗan Hanbali shi kuma ya zo da sabuwa wacce duk ta saba da ta waɗannan. To malamai sun rabu gida biyu. Wai waɗannan saɓane-saɓanen da malaman nan mujtahidai suke yi a cikin fatawoyinsu, gaba ɗayansu kowa fatawarsa daidai take, ko ta malami guda ɗaya ce take daidai, amma ragowar duk wanda bai canki wannan daidan ba ya yi kuskure a cikin ijtihadin nasu? To sai suka rabu gida biyu. Wasu malaman suka tafi zuwa ga cewa ai in dai ijtihadi ne ba a kuskure a cikinsa. In dai malami ya kai matsayin ya cancanci ijtihadin, ya ijtihadin, to wannan abin fatawar da ya bayar ta kan ijtihadin nan nasa daidai ce. In wani ma ya nasa ijtihadin, shi ma ya bayar da wani hukuncin saɓanin na wancan, suka ce to shi ma nasan daidai ne. Daga hujjarsu kuma irin hikayar da nakan hakaitar muku, wata rana shugaba sallallahu alaihi sallama ya aiki sahabbansa zuwa Banu Quraiza, kuma sai yake ba su umarnin cewa kar wanda ya yi magariba sai a Banu Quraiza. To da suka tafi, kafin su kai Banu Quraizan sai magariba ta cin musu. To da haka sai suka rabu gida biyu. Sai suka ce a mu ba za mu tsaya mai sallah ba, ai shugaba ya ce mana kar wanda ya sallah sai a Banu Quraiza. Da haka mu ko da lokacin sallah ya yi, to mu ba za mu yi sallah a inda ba Banu Quraiza ba. Wasu kuma sai suka ce a'a, ai daga jin bayanin da shugaba ya bayana nufin cewa ko da sallar ta riske mu kafin mu kai Banu Quraiza, ba nufinsa cewa kar mu ƙi yin sallar ba. A ya kwaɗaitar da mu ne dai mu yi iya gwargwadon iko mu mu gama gariba ta riske mu a Banu Quraiza, amma inda za ta riske mu akan hanya to ba zai ce kar mu yi ta akan hanya ba. Da haka sai suka rabu gida biyu. Masu wancan ra'ayi na farko suka yi gaba, ba su yi magariba ba sai a Banu Quraiza. Masu ra'ayi na biyu suka tsaya suka yi magariba. Da suka dawo wajen shugaba sai suka hakaitar masa da abin da ya faru, kuma shugaba ya tabbatar da kowaɗanne waɗanda suka yi a Banu Quraiza ma'aikin Allah ya ce kun yi daidai, waɗanda suka tsaya akan hanyar suka yi ma'aikin Allah su ma ya ce kun yi daidai. To don haka wasu malamai suka tafi zuwa ga cewa ashe ijtihadi in dai malami ya cancanci ijtihadi kuma ya gwargwadon ikonsa ya ijtihadin, ashe dai akan daidai yake. In ma wani ya zo da wani sabon ijtihadin saɓanin nasa, ashe shi ma akan daidai yake. Ra'ayi na biyu kuma na malaman usulu cewa a'a, in aka yi ijtihadi a cikin mas'ala malaman ijtihadin su ya saba, to dole a cikinsu akwai wanda shi ya canki haƙiƙar daidai ɗin hukuncin wanda shi Allah yake nufi, shi ne zai dace da abin da Allah yake nufi kuma abin da ma'aikin Allah yake nufi, wanda kuma dai ya saba wannan to ya yi kuskure. Illa shi mujtahidi yana da wata alfarma, man istahada fa asaba falahu ajrani wa man istahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Shi mujtahidi a kullum baya hasara, sawa'un ya canka ko ya kuskure. Idan ya canko hukuncin ya dace shine daidai da yadda Allah yake nufin hukuncin, ma'aikin Allah yake nufin hukuncin, to yana da lada biyu. Ga hukuncin ijtihadin sa da yayi, ga hukuncin dacewar ijtihadin nasa da manufar Allah da ta ma'aikin Allah. In kuma ya kuskuro manufar Allah da ta ma'aikin Allah, to yana da lada ɗaya, shine ladan yayi ijtihadin, yayi gwargwadon ikonsa. Amin. Da haka a wajen masu wannan ra'ayin, inda duk mujtahidai suka saba, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to a cikin saɓanin nan nasu, to guda ɗaya shine akan daidai, amma ragowar sun kuskure. Da haka ɗayansu shine zai samu lada biyu, amma ragowar lada ɗaya suke da shi. Amin. Wai zai fasa ai aiki ne jawur, ba zan ja ka da nisa ba. Maulana Amir Jeshi, malam har ya bar duniya, shi malam a wajensa shi bai kai matsayin ijtihadi ba, muƙallidi ne shi. Don na tsaye da kai a nan kurin. In kana so ka fahimci nauyin ijtihadi da zurfin haɗarinsa, har aka bar filin, shi malam akan cewa a muƙallidi yake, amma ba a mujtahidi yake ba, shi a wajensa. Kuma duk malaman zamaninsa kallon da yake musu kenan. Bai ga mujtahidi a zamaninsa ba, yana ganin da shi da sauran malaman ƴan uwansa duk muƙallidai ne. Kuma ya ƙalubalance su a majalisa da aka yi ta malaman ƙasar nan gaba ɗaya, tun ƙasar tana ƙasar albarka tana mamaye a ƙasar, malaman suna nan burjik, zamanin Firimiya Ahmadu Bello Sardauna, a zamaninsa aka yi wata majalisa ta malamai, na mance akan wace mas'ala ce, sai wasu da zamananci ya soma ratsa suka soma giɗo-giɗo. Malam sai ya tashi da sai ya taka a majalisar birki. Sai malam ya ce, to kun gani nan ni dai wannan da'awar da kuka zo da ita ni ta fi ƙarfi na, ni ba mujtahidi ba ne, muƙallidi ne. Ce kuma a nan a cikinku in akwai wanda yake ganin ya kai martabar ijtihadi, to ya ɗaga hannunsa mu gan shi, ya bayyana kansa a nan mu gan shi, waye a cikinku mujtahidi? In akwai mujtahidi a cikinku to ya tashi mu gan shi. Aka yi ƙus. Amin. To don haka in ka ɗau ta masu cewa ai mujtahidi dama a kullum akan daidai yake, to kaga ba ta inda zaka ce sayyidina rasulullahi in ka yadda yana yin ijtihadin, to kaga ba ta inda za a yi ka ce an samu kuskure a ijtihadin sayyidina rasulullahi. Saboda dama kai mazhabarka cewa duk wanda ya ijtihadi ma ba sayyidina rasulullahi ba akan daidai yake, to yaya kuma in sayyidina rasulullahi ne kake ganin zai iya ijtihadin, in yi ijtihadin waninsa ma kana ganin baya kuskure a ijtihadi, to ya kuma shi shugaba? To haka na ba zai yi a sawwaro kuskure a haƙƙin ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
ولا على القول الآخر بأن الحق في طرف واحد ليس للنبي صلى الله عليه وسلم من الخطأ.
E, ba zai yiwu a ga cewa shugaba zai kuskure a ijtihadinsa ba a wajen masu ganin ingancin yin ijtihadin a haƙƙin ma'aikin Allah, ko da a ɗaya mazhabin ne da yake cewa in mujtahidai suka yi ijtihadi mabambanta, to guda ɗayansu ne akan daidai, ragowar a bisa kuskure suke.
وعصمة النبي صلى الله عليه وسلم من الخطأ اجتهاد.
Saboda kariyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kariyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama a cikin ijtihadinsa, Ubangiji ba zai bar shugaba ya yi kuskure a cikin ijtihadinsa ba.
نعم، في الشرعيات.
A cikin dukkan mas'alolin da suka danganci shari'a.
نعم، لأن القول في تقطيعة المجتهدين.
Kuma saboda cewa Maganar masu ganin cewa masu ijtihadi za a samu wanda ya daidai a cikinsu, za kuma a samu wanda ya kuskure a cikinsu.
نعم، إنما هو بعد استقرار الشرع.
Za a izinar wanda ya daidai ya yi daidai, wanda ya kuskure ya yi kuskure ne a cikin mujtahidai ai bayan tabbatar hukuncin shari'a, bayan gama saukar shari'ar.
ونظر النبي
Wato mujtahidai da za su zo a bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan shari'a ta gama sauka, an Allah ya riga ya kulle ƙofar sabuwar shari'a da cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum. To ai a sannan ne in aka yi ijtihadi za a iya ma zancen ma yin kuskure a ijtihadin ma zai taso. Wannan dinin, addinin kammalalle wanda Allah ya tabbatar da kammaluwarsa da al-yawma akmaltu lakum dinakum. To a bayan ya kammala ne in wani mujtahidi ya ijtihadi har za a iya ganin cewa zai iya kuskurewa, saboda me? Saboda ya kauce wani abu da Allah ya tabbatar a cikin addinin. Amma a lokacin da addinin ba a riga an kulle ƙofar sababbin hukunce-hukunce ba a cikinsa, da za mu sawwara cewa ma'aikin Allah yana yin ijtihadi kamar da suka tafi zuwa gare shi, to babu ta yadda za a yi a ce ma ai yayi kuskure a cikin ijtihadin, saboda in har zai ijtihadi ashe babu wani hukunci marigayi akan mas'ala. To kuma in babu hukunci marigayi akan mas'alar, ba kulle ƙofar saukar shari'a ba. Don haka in ka ce ya kuskure, da me ka kuskurantar da shi? Me ya saba wa har yayi kuskure a cikin ijtihadin? Abin da za a iya duba a ce ai saboda ya abu kaza ya kuskure a cikin wannan ijtihad dai, babu wannan abin da zaka jingina da shi. Haka shi ma hatta a mazhabar masu cewa mujtahidi zai yi daidai kuma zai yi kuskure, hatta a wannan mazhabar shi ijtihadin manzon Allah a kullun daidai ne. Saboda a tsawon rayuwar sayyidina Rasulullahi ba kulle ƙofar wahayi ba. Da haka in yi ijtihadi, in mun sallama musu tasliman jadaliyan cewa yana ijtihadin, to in har yi ijtihadin, to ai dan babu wahayi ne da ya danganci wannan matsalar da ya ijtihadi a kanta. To in ka ce ya yi kuskure, ina hukuncin da ya kuskurewa? Inda akwai wannan hukuncin da zaka ce ya kuskurewa, ai ba zai ijtihadin ba. Rashin wannan hukuncin da zaka ce ya kuskurewa, ai shi yasa har kake da aure ya ijtihadin. Amin.
ونظر النبي صلى الله عليه وسلم واجتهاده إنما هو فيما لم ينزل عليه شيء.
Shi kuwa shugaba sallallahu alaihi wasallama tunaninsa da ijtihadinsa a wajen masu ganin ingancin yin ijtihadin, ba a komai ma'aikin Allah yake yin wannan ijtihadi ko tunani da ƙoƙarin fidda hukunci ba, sai a cikin abin da Allah bai saukar masa da wani wahayi a cikinsa ba.
لم يشرع له قبل.
Kuma Ubangiji bai bayyana masa da wani hukunci na shari'a ba akan wannan al'amari.
هذا فيما عقد عليه النبي صلى الله عليه وسلم قلبه.
To wannan bayanai da muka gabatar na tabbatar da kariyar Allah ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine wato abu wanda yake ingatacce a cikin dukkan abin da ya danganci ƙudurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da yake ƙudircewa a zuciyarsa.
فأما ما لم يعقد عليه قلبه.
Wato na daga aƙida da ilimai waɗanda suka danganci addini.
نعم. فأما ما لم يعقد عليه قلبه من أمر النوازل الشرعية.
Amma abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama bai ƙudurta zuciyarsa a kansa ba na daga al'amura baƙi da suke faruwa waɗanda babu hukunci marigayi a kansu a cikin shari'a.
نعم. فقد كان لا يعلم منها أولا.
To shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance a farkon farawa dai ma'aikin Allah a ire-iren waɗannan sababbin al'amura da suke aukuwa, to a farkon lamari a wajen masu Wannan mazhaba baya sanin wato hukunce-hukuncen waɗannan masailu. Mas'ala ce sabuwa, wata hadisa ce ta faru wacce Allah bai saukar da wani wahayi a kanta ba. To suna ganin wannan abu ne ingatacce ya zama shugaba sallallahu alaihi wasallama bai san hukuncin wannan mas'alar ba, saboda ba a yi masa wahayinta ba.
إلا ما علمه الله شيئا شيئا.
Saboda baya sani na daga hukunce-hukuncen shari'a sai abin da Allah ya sanar da shi. Yau a sanar da shi wannan, gobe a sanar da shi wannan. Da haka Allah ya sanar da shi shari'ar. Ba lokaci guda bai ɗaya kurin gaba ɗayan shari'ar aka zazzage masa ita ba. A daki-daki Allah ya dinga saukan masa da shari'ar. Yau a bayyana masa waɗannan hukunce-hukunce, gobe a bayyana masa waɗannan, jibi a bayyana masa waɗancan, gata a nuna masa waɗancan.
استقر علم جملتها عنده.
Har ilimin baki ɗayan shari'ar ya tabbata a tare da shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
إما بوحي من الله.
Ko dai ta kan wahayi da Allah ya gare shi, ya bayyana hukuncin gare shi.
أو بإذن أن يشرع في ذلك.
Ko ta kan izinin da Allah ya yi masa ta cewa shi ma an ba shi damar in mas'ala ba ta da hukunci saukakke daga wahayi, to an ba shi damar ya kafa mata ko ya yanke mata hukunci, ya haramta ko ya halatta.
ويحكم بما أعطاه الله.
Ya zama ya yi aiki da wannan dama da Allah ya bashi, ya yi hukunci da abin da Allah ya haska masa.
وقد كان ينتظر الوحي في كثير منها.
Ko kuma ya yi amfani da ɗaya damar ko zaɓin da aka bashi, ya jira saukar sabon wahayi akan wannan sabuwar mas'ala. Kamar da na yi muku bayani, haƙiƙar lamarin zaɓi ne guda biyu Allah ya ba wa shugaba. Kuma sau da dama babu wanda Sayyidina Rasulullahi bai yi aiki da shi ba. An yi lokutan da Sayyidina Rasulullahi a sababbin masailin ma'aikin Allah bai jira saukar wahayi ba, shi da kansa ya zartar da hukunci, ya halatta ko ya haramta. An yi kuma matsaloli da dama waɗanda suka faru, Sayyidina Rasulullahi bai amfani da wannan damar ba, sai amfani da ɗayar, wacce ita ce sauraron saukar wahayi akan ainihin wannan matsala. Sai da ya jira Ubangiji tabaraka ta'ala ya saukar da sabon hukunci akan wannan sabuwar matsala, sannan ya bayyana wa da al'umma.
ولكنه لم يستقر علم جميعها عنده صلى الله عليه وسلم.
To wannan shine yanayin irin yadda ilimin Sayyidina Rasulullahi ya kasance a game da hukunce-hukuncen shari'a. Wato da kaɗan da kaɗan aka sanar da ma'aikin Allah, ba lokaci guda gaba ɗaya aka tattara ilimin shari'ar aka sanar da shi ba. Amma Sayyidina Rasulullahi bai bar wannan fili ba, sai da Ubangiji tabaraka ta'ala ya gama fayyace masa hukunce-hukuncen shari'ar baki ɗayanta.
وتقررت معارفها لديه على التحقيق.
Bai bar duniya ba sai da sane-sanen iliman shari'a suka tabbata a wajensa a bisa sakankancewa, ba a bisa mamuri ba.
ورفع الشك والريب.
Da kuma a bisa matakin ɗaukakewar kokonto da tambaba.
وانتفاء الجهل.
Da kuma koruwar jahiltar wani hukunci daga hukunce-hukuncen masailu na shari'arsa. To bai bar wannan duniya ba sai da Allah ya gama cika masa ilimin shari'arsa baki ɗaya.
وبالجملة فلا يصح منه الجهل بشيء من تفاصيل الشرع.
A dunkule dai ko a bisa baki ɗaya, ba zai inganta ba shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya zama ya jahilci wani abu na filla-fillan hukunce-hukuncen shari'arsa.
نعم. الذي أمر بالدعوة إليه.
Wanda Ubangiji ya umarce shi da ya kira bayi zuwa gare shi.
إذ لا تصح دعوته إلى ما لا يعلمه.
Saboda ai kiransa ga waninsa zuwa ga shari'ar da shi kansa bai santa ba, ai abu ne wanda ba zai inganta ba, zai inganta ba. Ya zai kira bayi zuwa abin da shi kansa bai san abin ba? Ashe duk abin da zai kira bayi zuwa kansa, to ya tabbata a bisa ƙololuwar martabar ilimi da sakankancewa akan wannan al'amari da ya kiran bayi zuwa gare shi.
وأما ما تعلق بعقله من ملكوت السماوات والأرض.
Amma abin da ya danganci wato abin da ƙudurin Sayyidina Rasulullah ya tabbata a kansa na daga ilimai na masarautun Allah tabaraka ta'ala na sammai da masarautunsa na ƙasa.
وخلق الله وتعيين أسمائه الحسنى.
Da sauran halittu da Allah ya halitta, yaya gwargwadon sanin ma'aikin Allah yake game da irin halittu da Allah ya halitta a sararin samuwa.
آياته الكبرى.
Da kuma alamomin masu nuna girman Allah da cikar ikonsa da ƙasaitarsa.
نعم. وأمور الآخرة.
Da al'amuran da suka danganci lamarin lahira.
وأشراط الساعة.
Da al'amuran da suka danganci wato alamomin alƙiyama.
وأحوال السعداء والأشقياء.
Da kuma halayen bayi waɗanda Allah ya nufa cewa ‘yan aljanna ne da kuma waɗanda Allah ya hukunta cewa ‘yan wuta ne, sanin makomar bayi.
نعم. وعلم ما كان وما يكون ما لا يعلمه إلا بوحي.
Da irin ƙudurin ma'aikin Allah a cikin al'amuran da suka rigaye shi, abubuwan da suka faru a baya tun gabanin zamaninsa, da al'amuran da kuma za su faru a nan gaba na daga al'amuran gaibu.
نعم. ما لم يعلمه إلا بوحي.
Daga irin ilimai waɗanda ba ta inda Sayyidina Rasulullah zai san ire-iren waɗannan ilimai, kamar ilimin malakutus samawati wal ardi ɗin, kamar ilimin al'amuran lahira, kamar ilimin makomar bayi, ilimin tashin alƙiyama da alamomin tashin alƙiyama.
فعلى ما تقدم من أنه معصوم فيه.
To dukkan ilman Sayyidina Rasulullahi a wannan fannin, a wannan babin, to sun tabbata a irin abin da ya gabata, asalin da muka bayani na wato wajabcin isma a haƙƙin Sayyidina Rasulullahi. Wato wannan ya zama lazimi, ya zama Ubangiji tabaraka ta'ala ya kare Sayyidina Rasulullahi, ya kiyaye shi gabaran kuskurewa a cikin wato sane-sanensa na malakutus samawati wal ardi, ko sane-sanensa na al'amuran lahira, ko sane-sanensa na alamomin tashin alƙiyama, da ire-iren waɗannan al'amura waɗanda suke sama'iyyai, wanda ba a iya sanin su sai ta kan abin da Allah ya ce da abin da ma'aikin Allah ya ce. To shi Sayyidina Rasulullahi ɗin a matakin farko, su waɗannan al'amuran sama'iyyai, to Sayyidina Rasulullah ba zai taɓa yin kuskure a cikin su ba.
لا يأخذ
Ma'aikin Allah ba zai taɓa yin wani bayani da ya danganci sammai a samu kuskure a ciki ba. Ma'aikin Allah ba zai taɓa yin wani bayani na yanda Allah ya halicci halittu a samu kuskure a ciki ba. Sayyidina Rasulullah ba zai taɓa yin wani bayani a al'amarin da ya shafi makomar bayi a samu kuskure a ciki ba, kamar da ba za a taɓa samun kuskure a cikin bayanansa na tashin alƙiyama da alamomin tashin alƙiyama ba. Duk abin da manzon Allah zai faɗa a waɗannan al'amura daidai yake, kuma ingantacce yake, kuma tabbatacce ne.
لا يأخذه فيما أعظم منه شك ولا ريب.
Babu wani kokwanto ko wata tambaba da za ta iya wato riƙon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ire-iren waɗannan al'amura.
بل هو فيه على غاية اليقين.
Bari shi dai shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya tabbata a cikin dukkan ire-iren waɗannan ilmai a bisa makwarar sakankancewa.
لكنه لا يشترط له العلم بجميع تفاصيل ذلك.
Sai dai ba lallai ne kuma a ce dole Sayyidina Rasulullah ya san dukkanin abin da yake na malakutus samawati wal ardi ba, ko dukkan abin da ya danganci lahira, ko dukkan abin da ya danganci alamomin Tashin alkiyama ko makomar bayi ko sauran halittu da Allah ya halitta. Ba dole ne ya zama sayyidina Rasulullah ya game da sanin su baki ɗaya ba, amma duk abin da ya sani daga ire-iren waɗannan al'amura to haka yake kuma daidai yake. Amma ba sharaɗi ne kuma cewa sai ya kewaye da sanin dukkaninsu ba. Ba sharaɗi ne cewa sai ya san malakutu samawati wal ardi baki ɗaya ba. Ba dole ne sai ya san gaba ɗayan halittu da Allah ya halitta ba. Ba dole ne sai sayyidina Rasulullah ya san komai na lamarin lahira ba. Ba dole ne sai ya san komai na alamomin tashin alkiyama ba. I a'a. I wannan bayani da suka yi haka yake a farkon lamarinsa. Amma a'a daga baya kuma a cikin al'amarinsa. A farkon lamari haka lamarin yake. Amma kuma daga baya an yi lokacin da kuma Ubangiji ya kwance masa taskar ilimin na malakutus samawati wal ardin da khalqun da kaunin awalamun akwanun ajramun, duniyar da lahirar al'iyamar da duk abin da ya dangance ta, an yi lokacin da an kwance masa komai an sanar da shi. Shi ne Shekun al-Busiri yake faɗa. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lauhi wal qalam. Anan Busiri yake ta taɓarza da jahilai murakkabai waɗanda ba sani ba kuma ba su san ba su sani ba. Wani ƙaton jahili yake cewa to wai anan wai mai Busiri ya rage wa Allah. Wai mai Busiri ya rage wa Allah, an ce sayyidina Rasulullahi ya san daga jimlar ilimin da ya sani ne dukkan ilimin da yake cikin lauhu sayyidina Rasulullahi ya san shi, Allahul mahfuz. Duk ilimin da yake cikin alƙalam na rubutun ƙudura da irada ta Ubangiji tabaraka ta'ala, Busiri yake cewa sayyidina Rasulullahi ya san shi. To wannan ƙaton jahilin sai yake cewa to wai me kuma aka rage wa Allah kenan? To yanzu shi a tasa ka toɓara iya ilimin Allah shine ilimin lauhi wal qalami, ilimin da lauhu ya kunshe shi, kalamu ya kunshe shi, wato shine gaba ɗayan ilimin Allah a wajen shi wannan kuntukurmin jahilin. Yana ganin bambara kwai ɗin a ce mu tafi kanka toɓarar tasa, yana ganin bambara kwai ɗin dan shi Busiri bai ce manzon Allah ya san gaba ɗayan ilimin Allah ba, cewa duk ilimin da lauhu ya san shi manzon Allah ya san shi, duk ilimin da kalamu ya san shi manzon Allah ya san shi, ba cewa ya duk ilimin da Allah ya san shi manzon Allah ya san shi ba. To amma shi jahilin sai ya kuskure fahimta, sai yake ɗauka ai shi lauhu gaba ɗayan ilimin Allah da lauhu da kalamu sun san gaba ɗayan ilimin Allah. Don haka in an ce manzon Allah ya san ilimin lauhu da kalamu, wato kamar an ce ne ya san duk abin da Allah ya sani. Ai jahilci ne wataƙila ma zai bayi zuwa ga kafirci, ka ce da lauhu da ƙalamu duk sun san ilimin Allah. Lauhu hadisi ne, ƙalamu hadisi ne. Ya lauhu da ƙalamu za su ƙunshi ilimin Allah? Ya kamata irin yadda kake ganin bambarkwai ɗin a taka fahimtar cewa sayyidina Rasulullahi kamar ana cewa ne ya san duk ilimin da Allah yake da shi, to kafin sayyidina Rasulullahi ya kamata ka ga bambarkwai ɗin cewa lauhu ya san duk ilimin da Allah yake da shi, ko kalamu ya san duk ilimin da Allah yake da shi. To Busiri ba cewa yake manzon Allah ya san duk abin da Allah ya sani ba. Wane mutum? Allah Allah ne, bawa bawa ne. Ilimin Allah ilimin kadimi ne, ilimin lauhu da ƙalamu ilimin hadisi ne. Abin da Busiri yake cewa Sayyidina Rasulullahi ya san dukkan ilimin hadisi da sanarwar Allah. Duk ilimin hadisi Sayyidina Rasulullahi ya san shi. Daga wannan ilimin na hadisi shine ke cewa ilimin lauhu da ƙalamu. Ai shi kansa ilimin hadisin ba gaba ɗaya ya ƙunsa a cikin lauhu da ƙalamin ba. Shi Busiri abin da yake faɗa kenan. Busiri yana cewa ai ba Busiri ba cewa ya wato ilimin lauhu da ƙalamu shine gaba ɗayan ilimin manzon Allah ba. Shi abin da Busiri yake cewa da mu, wa min ulumika ilman lauhi wal qalami. Ai daga tekun iliminka ne ilimin da lauhu ya ƙunsa da ilimin da ƙalamu ya ƙunsa. Wato daga wato ba gaba ɗayan ilimin manzon Allah ɗin ba kenan. Da haka albishirin wannan shirgegen jahili, ai Busiri ma ba cewa yake duk abin da lauhu da ƙalamu suka sani manzon Allah ya san shi ba, yana cewa ma ya san duk abin da suka san shi kuma ya san wani abin ma da ba su san shi ba. Abin da Busiri yake cewa ke. Amin. Ba Busiri ya faɗi wannan ba, manzon Allah shi ya faɗa. Su koma hadisin ikhtisamul mala'il a'la. Wannan hadisi na zaurance na tajalli da sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya samu na Ubangiji tabaraka ta'ala. Tsakar dare gefen asbahi, yana cikin nafila, yana cikin gani da Ubangiji tabaraka ta'ala, sai aka jeho masa wani yanayi na rumtsawa. A cikin wannan rumtsawar da aka jeho wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai ga an farkar da shi, sai ya ga Ubangiji ya nuna masa, ya yi tajalli gare shi, ce sai ya ga Allah a sura mafi kyawun sura, ya ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Ubangiji yake tambayar sayyidina Rasulullah, ya rasu, yake cewa ya Muhammadu, fi ma yaktasimul mala'ul a'la. Bakin Allah ya ce Ubangiji sani yana gare ka, ban sani ba. Ubangiji ya sake tambayar shugaba, ya Muhammadu, fi ma yaktasimul mala'ul a'la. Bakin Allah ya sake kai gamin ilimi ga Allah, ya ce bai sani ba. Sai da aka yi sau uku. A na ukun, a sigar yadda wannan tajalli aka yi shi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, maki Allah ce sai ya ga Ubangiji ya dafa kafaɗuna, kafaɗinsa. Ce sai da ya ji sanyin tafukansa har zuwa ƙirjinsa. Ya ce daga nan sai ya ji an sanar da shi komai. Ya ce fa'alimtu ma fi sama'i wal ardi. A wata riwayar fa'alimtu ma fi samawati wal ardi. Sannan sayyidina Rasulullah ya jawo wannan aya yake cewa wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Kuma kaga a nan ka duba ka ga fifikon da aka fifita shugaban. Kaga abin da aka yi wa sayyidina Ibrahim. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi. Kamar da muka haska wa annabi Ibrahimu hasken imani a zuciyarsa, muka sanar da shi tauhidi, muka ganar da shi batan danginsa da al'ummarsa, to kamar haka ko muka nuna masa kuma a aikace, muka nuna masa ƙasaitan mu ta masarautun sammai da ƙasai, saboda mu ƙare shi daga matsayin wato imani cikakke zuwa kuma matsayin yaƙini. Imani da aka gine shi akan martabar wato ilimi tabbatacce, wato ilmul yaqini. To sai aka cire shi, aka yi masa promotion, sai aka kai shi ga wato ainul yaqini.
Aka ɗaga martabar sane-sanensa daga martabar ilmul yaqini aka kai shiga ainul yaqini. Shine kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi. Sai aka ce wal yakuna minal muqinin. Amin. To abin da nake na fara muku ishara a nan cewa tun daga nan bambanci ya bayyana. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Shi sayyidina Rasulullahi shi nasa da aka yi masa shi ba mushahada kurin aka yi masa ba, ba nuna kurin aka yi ba, a shi ilimin aka ba shi. Ilimi shine mafi gamewa daga gani na ido. Akwai abubuwan da za a sanar da kai wanda ba da ido ake ganin su ba. To shi buɗin da aka yi Annabi Ibrahim na nuni ne, na mushahada ne, iya mushahada ce a cikin malakutus samawatil ardi. Da haka babu kuma talazumi tsakanin in an nuna Annabi Ibrahim malakutus samawati wal ardi kuma ya zama an kuma zazzage masa asraru na malakutus samawati wal ardi din. Wato an ba shi ilimin malakutus samawati wal ardi din. Babu talazumi, ba dole ba ne. Amma shi sayyidina Rasulullahi wannan lafazin da ya amfani da shi fa'alimtu ma fi samawati wal ardi ya nuna bayan nuna masa da aka yi kuma an zazzage masa sirrin dukkan ka'inatu. Ba ganin kurin shi ya gani ba, a bayan ganin kuma an zazzaga masa ilimin malakutus samawati wal ardi din. To dan haka dan me Busiri ba zai ce wa min ulumika ilman lauhi wal qalami ba? Lauhu da qalamu sun ƙunshi wani ilimi ne sama da malakutus samawati wal ardi? Akwai wani ilimi a cikin lahu ko qalamu wanda ya ƙetare malakutus samawati wal ardi? To an zazzaga shugaba. Ya ta haddisi da nemar Ubangiji ya faɗa. Hadisi kuma ingantacce. Amin.
وإن كان عنده من علم ذلك ما ليس عند جميع البشر.
Shi ne alƙali yake faɗa, in mun ce sayyidina Rasulullah duk abin da ya sani daga malakutus samawati wal ardi, dukkanin ka'inatu khalqullahi baki ɗaya, da al'amuran lahira, da al'amuran alamomin tashin alƙiyama, da al'amuran makomar bayi, in mun ce duk abin da ya sani a wannan al'amuran babu kokonto a ciki, babu tambaba a ciki, haka yake, tabbatacce ne, ingatacce ne. To amma ba dole ko mu ce duk ya san su ba, ba lallai zama dukkansu aka sanar da shi ba.
بقوله صلى الله عليه وسلم.
Saboda faɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama,
إني لا أعلم إلا ما علمني ربي.
Ni ba abin da nake iya sani daga sane-sane na sai abin da mahalicci na ya sanar shi ni. Duk abin da mahalicci na bai sanar da shi ni shi ba, to ban san shi ba. Ba abin da nake sani sai abin da Allah ya sanar da ni. Haka in Allah bai sanar da ni abu, ban san shi ba.
ولقوله ولا خطر على قلب بشر.
Kuma saboda faɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wala khatara ala qalbi bashari, yana bayanin irin garar goma ta arziki da Allah ya tanada ga 'yan aljanna, Allah ka sa muna cikinsu, cewa akwai abin da wato Ubangiji ya tanadan musu abin da wata idaniya ba taɓa gani ba, wani kunne bai taɓa ji ba, bai kuma taɓa ma daidai da zancen zuci ma wani makhluki bai taɓa zancen zucin irin wannan katafariyar ƙasaitar da Allah ya tanada a ranar gobe zai wa masoyansa kyakkyawan sakamako da ita ba. To a nan ai gashi manzon Allah yana cewa wala khatara ala qalbi bashari. To ai kaga shi ma minal bashari. To kenan kaga har shi ma shugaba wannan abin da ake faɗa a nan a bayanin da alƙali yake yi, shi ma wannan abin bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar shugaba ba kenan. A'a, ba wai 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 ba ne. Eh, haka ne. Amma kamar da na gaya muku ne, i a'a. Eh. I amma akwai ƙarashi.
Abin da ya faɗa ba'alin haƙiƙa ne, amma ba haƙiƙa ce baki ɗaya ba. Ya faɗi haƙiƙa abin da ya faɗa, amma wannan haƙiƙar ba cikakkiya ya faɗa ba, akwai ragowa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. A yanzu ni kuma shine dan tsugulutun yake cika sa muku me ƙarashen da alƙalin bai cika sa shi ba. A farkon lamarin sayyidina Rasulullahi wannan abin da alƙali ya faɗa haka yake, amma daga bayan lamarin sayyidina Rasulullahi, daga sanda ya samu wannan tajalli na Ubangiji tabaraka ta'ala, ba abin da ba a sanar da shi ba na kaunu, ba abin da ba a sanar da shi ba na ilimin hadisi. Amin, amin, amin.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين.
Kuma har wa yau gashi Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa wata rai bata san irin abin da Allah ya ɓoye wa su ‘yan aljanna ba na daga wato abubuwa na ni'ima masu sanya idaniya.
وقول موسى
To kaga la ta'lamu nafsun, kaga a nan ai har shugaban ake nufi.
نعم.
Eh, haka ne, amma kafin a sanar da shi.
وقول موسى للخضر هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Ya faɗaɗa matsalar Shehu na alƙadi yake bayanin haka wannan haƙiƙa take a haƙƙin sauran annaba. To idan ma ta zama haka take a haƙƙin shugaban annabawan, to ya ga sauran mabiyansa, sauran annabawan, cewa duk abin da Allah zai sanar da su a babin sama'iyat, al'amarin halƙullahi, al'amarin malakutus samawati wal ardi, al'amarin ashratus sa'ati, al'amarin al'amura da za su faru a alƙiyama, cewa annaba duk sane-sanensu a wannan fanni yaƙini ne, haƙiƙa ce, daidai ne, amma kuma ba lazimi ne ya zama gaba ɗayan waɗannan al'amarin ɗin suka san komai a cikinsa ba. To idan an faɗa haka haƙƙin shugaba, ya kuma sauran annabawa? Shi ya haɗo yake game bayanin cewa to haka lamarin yake hatta a haƙƙin sauran annabawa. Sai yake ba mu misali da Annabi Musa, ce gashi nan a haƙƙin Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ga abin da Allah yake ba mu labari tsakaninsu da sayyidina Khadiru. Halatta bi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, annan Musa yake gaya wa sayyidina Khadiru. Ba ka min izini in bi ka ba, in ƙaru daga irin iliman da Allah ya baka wanda ni Allah bai bani su ba, in ƙaru, in samu ƙarin hasken zuciya daga iliman da zan dosana da gare ka.
نعم.
Sayyidina Musa ne yake ga sayyidina Khadiru.
قوله صلى الله عليه وسلم.
Kaga kenan a nan, kaga ba dukkan iliman da aka sanar da Khadiru aka sanar da Annabi Musa ba kenan. Saboda gashi da kansa yana roƙon Khadiru ya yadda ya zama cikin almajiransa saboda ya ƙaru da iliminsa. Kenan Khadiru ya san abin da Musa bai sani ba.
وقوله صلى الله عليه وسلم.
Haka na duk a wannan layi ne faɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
أسألك بأسمائك الحسنى.
Ya Ubangiji, ina roƙonka saboda alfarmar sunayenka kyawawa.
ما علمت منها وما لم أعلم.
Da wanda ka sanar da ni da waɗanda baka sanar da ni ba. Kenan akwai waɗanda ba a sanar da shi ba.
وقوله.
Haka na faɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك.
Ina roƙonka ya Ubangiji da dukkan sunan da ka kira kanka da shi.
أو استأثرت به في علم الغيب عندك.
Ko kabarin inta da saninsa a cikin iliminka na gaibu wanda ba wanda ka sanar da shi daga bayinka, ba wanda ya san irin wannan gaibun sai kai. To ina kamun kafa da irin waɗannan ɓoyayyun sunayen naka wanda ba wanda ka sanar, kai kaɗai kai ka san abinka.
وقد قال الله تعالى وفوق كل ذي علم عليم.
Kuma har wa yau ga ayata alƙur'ani duk ta game mas'alar tana cewa wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Barbashin kowane wanda Allah ba ilimi, to kuma Allah ya ba wani ilimin da ya fi na wannan. Haka za a yi ta tafiya Wannan ya fi wannan ilimi, wannan ya fi wannan ilimi, wannan ya fi wannan ilimi, har a kai kan shugaban halitta wanda shi ya fi dukkanin halitta ilimi. Ana zuwa kan shugaba kuma sai kuma abin ya koma wajen ma'abocin ilimin baki ɗaya, Rabbul Izzati azza wa jalla.
قال زيد بن أسلم وغيره.
Wanda ilimin hadisai baki ɗayansa, gaba ɗayan ilimin hadisai, kamar da Allah yake faɗa, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Dukkan halitta, dukkan kaunu, dukkan hadisai, duk ilimin da Allah ya sanar da waninsa, wannan ilimin ɗan cim ne, cim ne, har annabawan. Ilimin Allah ba zai misaltu da na bayi ba. Abinda Allah ya sani babu ƙiyasi da abin da ya sanar da bayinsa, komai darajarsu, komai girmansu, komai ɗaukakarsu, dukkaninsu suna ƙarƙashin wannan ƙasaitar ta wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ilimin hadisi kenan. Haka ilimin hadisi a janibin ilimin ƙadimi, to wa ma utitum min ilmi illa qalila. Amin.
قال زيد بن أسلم وغيره.
Zaid dan Aslamu da waninsa suka faɗa.
حتى ينتهي العلم إلى الله.
Eh, haka za a yi ta tafiya matattakala matattakala, wannan ya fi baiwar da aka yi wannan ta ilimi ta fi ta wannan, abin da aka ba wannan ya fi na wancan, abin da har sai abin ya komo ga ma'abocin ilimin na ƙarshe, Rabbul Izzati.
هذا ما لا خفاء به.
Wannan al'amari ne wanda babu wani abu ɓoyayye a cikinsa.
إذ معلوماته تعالى لا يحاط بها.
Saboda abubuwan da Allah ya san su ba wanda ya isa ya kewaye su daga hadisai. Ilimin Allah hadisi wane shi ya iya kewayewa da sanin ilimin Allah?
ولا منتهى لها.
Babu makura ga ilimin na Allah tabaraka ta'ala.
هذا حكم عقد النبي صلى الله عليه وسلم.
Da haka me Shehu Abdul Qadir yake nufi kenan a salatu sabiqi? Adada man madha min khalqika wa man baqiya wa man sa'ida minhu wa man shaqiya, salatan tastaghriqul adda wa tuhitu bil haddi, salatan la ghayata laha wa la muntaha, da'imatan bidawamika wa sallim tasliman misla zalika. Kulasan nan abin da yake nufi kurin wato kai masa salati ba adadi, salatin da ya fi ƙarfin adadi da ƙidaya, salatin da babu wani mahaluki da ya isa ya ce ga adadinsa tiriliyan ne ko sixiliyan ne ko quadrillion ne, babu wani mahaluki da ya san wannan adadin. Amin, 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 amin.
هذا حكم عقد النبي صلى الله عليه وسلم في التوحيد.
Wannan shine hukuncin abin da duk yake cikin ƙudurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a babin tauhidi
نعم، والشرع
da babin shari'a
والمعارف
da sauran sane-sane na malakutus samawati wal ardi
وأمور الدينية.
Da al'amuran addini baki ɗayansu.
الفصل الرابع.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya yau ma eh menene?
وصلي على المختار.
من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة.